A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa lauyoyi a Najeriya sun ce hukuncin da kotun koli ta yi na ba shugaban ƙasa damar sutale gwamnoni ko wani zaɓaɓɓe a jiha zai zama barazana ga 'yancin jihohi. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce 'yan kwanaki kaɗan za ta fara kaman motoci masu tinted, wato baƙin gilashi, tunda ta lura cewa an samu ƙaruwar laifuka da motoci masu baƙin gilashi. Alƙalin wata kotu ya ingiza ƙeyar wani matashi zuwa gidan ɗan kande kan laifin kiran maƙocinsa da suna ɓarawo. A daidai lokacin da shi ma wani matashi zai shafe shekaru 5 a gidan ɗan kandan bisa samunsa da laifin ɗaura ɗamarar yin fyaɗe. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na yau da gobe, wanda ga bisa al'ada shirin kan zakulo muku labarai kala daban-daban da muke ganin za su iya tafiya daidai da wannan lokaci. Addu'ar mu har kullum ita ce Allah ya ci gaba da bamu kariya. A yau za mu faro shirin ne daga batun hukuncin da kotun koli ta yanke, wanda ya bawa shugaban ƙasa damar ayyana dokar ta ɓaci akan jihohi da ikon tuɓewa ko kuma sutale zaɓaɓɓen gwamna da 'yan majalisa. Wanda wannan hukuncin an zartar da shi ne tun a jiya Litinin, wanda kuma ya yi bayani ƙarara cewa shugaban ƙasa yana da ikon sauƙi zaɓaɓɓe a duk lokacin da aka sanya dokar ta ɓaci a wata jiha. Wannan hukunci na kotun da Bahaushe ke masa lakabi daga ke sai Allah ya isa, an yi shi ne bisa jagorancin alƙalai bakwai, inda shida daga ciki suka amince da matsayar kotun, guda ɗaya ya kuma bayyana ra'ayinsa na daban. Masu fashin baki da wasu 'yan Najeriya ke bayyana fargaba da kuma ɗarɗar akan 'yancin zaɓaɓɓun shugabannin jihohi, wanda har ma wasu ke ganin wannan hukunci zai iya sare gwiwar 'yan ƙasa ta fuskoki da dama da kuma mutanen da za a zaɓa. Wasu na ganin cewa muddin tsakin da tsakuwa da shugaba mai ƙarfin iko, to za a iya kitsa maka maƙarƙashiya wadda za ta iya zama sanadiyar dakatar da kai ko kuma sutalewa na ɗan wani lokaci. Domin koda kuwa a jihar Rivers da shugaban ƙasar ya yi amfani da damarsa, masana sun bayyana cewa rikicin bai kai a ce an sutale gwamnan ba. Barista Hafiz Sule Abubakar wani lauya ne mai zaman kansa a nan jihar Jigawa, ya yi ƙarin haske dangane da ikon shugaban ƙasa akan dokar da ta sahale masa sanya dokar ta ɓaci.
To amma duk da haka, saboda kotu ta lura da cewa abin da ake nema abu ne da ya shafi wato fayyace matsaya na dokar ƙasa, wato na kundin tsarin mulki, constitutional issue, sai kotun ta duba korafin nasu kuma ta ba da ba'asinta cewa ita dokar ta ɓaci a ƙarƙashin sashi na 105 a hannun shugaban ƙasa take. Constitution ko kuma tsarin mulki bai ce ga yadda zai yi ya aiwatar da ita ba. Cewa aka ce yana da ikon ya sanar da ita kuma ya faɗi yaya za ta yi aiki. So suka ce saboda haka wannan ikon da kundin tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa ba iyakance shi ba. Saboda haka yana da ikon ya sanar da dokar ta ɓaci kuma ya dakatar da zaɓaɓɓen shugabanni ko gwamna ko 'yan majalisun jiha ko local government, ciyamomin local government. Wannan shine hukuncin da kotu ta yi.
Baristan ya ƙara da cewa akwai ƙatuwar damuwa a ce an ba wa shugaban ƙasa damar dakatar da zaɓaɓɓe, domin hakan zai kawo babbar barazana ga 'yancin cin gashin kai na jihohi.
To amma wannan mataki a hukunci ne da kotun koli ta yi, ba wanda ya isa ya ja da shi, tunda ita ce kotun ƙarshe. Amma akwai abin damuwa ƙwarai da gaske a ciki a ce an ba wa shugaban ƙasa iko ya dakatar da zaɓaɓɓe. Musamman idan aka yi la'akari da dalilan da ya jawo aka yi na Rivers State. Abin da ya jawo aka yi declaration na Rivers State wasu abubuwa ne na siyasa ba na tsaro ba. Abubuwa ne na siyasa ba na tsaro ba. Saboda haka wannan hukunci yana kawo barazana ga 'yanci da kuma 'yancin jihohi za a ce kenan, da kuma tabbatar da dimokuraɗiyya, mutanen da mutane suka zaɓa su ne suke yin mulki. Shugaban ƙasa yana da wannan power ne, amma sai ya yi la'akari da sauran tanade-tanade na kundin tsarin mulki, wato abin da ake cewa subject to the provision of the constitution. Dole sai ya duba sauran 'yancin samar da zababben shugaban karamar hukuma, samar da zababben shugaban jiha, samar da House of Assembly kafin ya aiwatar da ita wannan dokar ta ɓaci. Saboda haka wannan abu ne abin damuwa matuƙa.
Da ya kamata su gwamnonin jihohi su tashi tsaye kuma su tabbatar da sun kai kuduri na canja na yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima, a fayyace karara ga iyaka ikon da shugaban ƙasa yake da shi idan ya aiwatar da dokar ta ɓaci. Wannan ita ce mafita da za ta tabbatar da tsarin mulki na dimokuraɗiyya sahihi.
To ga masu bibiyar al'amuran yau da kullum, Abdulaziz Haruna Abdulaziz Jarman Auyo ya bayyana cewa wannan hukunci ya yi daidai domin zai sanya gwamnoni su shiga taitayinsu.
Idan ka zo ka bibiya ka gani a tsarin constitution ɗin Najeriya, shin hakan ya wajaba ko bai wajaba ba? Sannan in muka duba muka ƙarfin kujerar shugaban ƙasa, ba ƙaramar kujera ba ce, kujera ce da take wato tattare da ƙarfin ƙasa ga baki ɗaya. Wannan abu da aka ayyana zai yi matuƙar tasiri domin su kansu gwamnonin su tashi a tsaye da kuma masu riƙe da ainihin mukaman kujerun majalisar dattijai da majalisar wakilai da ma kowane zaɓaɓɓe akan cewa shugaban ƙasa yana da ƙarfin da zai sauke shi ba tare da neman izinin wani ba. To wannan wani abu ne da nake ganin tawa mahangar zai kawo gyaran tafikar da al'amuran siyasa da mulki a ƙasar baki ɗaya. Kuma in har ta tabbata, gaskiya haka mu gare mu 'yan Nijeriya gyara ne, saboda wa'yansu shugabannin ko gwamnoni ko kuma 'yan majalisun dokoki da na wato dattijai ba sa tafikar da abin da ya kamata su yi. Muddin aka ce mutum ya fito daga yanki kaza, tun da kaya kamar kowace jiha tana da three zones, akwai North East, North West, North Central da dai sauransu. To idan aka ce wannan santa ya fito daga shiyar guri ta tsakiya ko kuma shiyar guri ta gabas, wannan yankin nasa babu zaman lafiya, ana samun cece kuce da sauran wasu al'amuran. Ina mai ayyana cewa muddin shugaban kasa ya cire shi ajiye shi gefe guda, to wani wanda za a sake zaɓa zai zo ya kiyaye wannan abubuwan ba za su faru ba.
Abdulaziz Haruna Abdulaziz kenan, Jarman Auyo. Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasa cewa ta yi za ta fara kamen motoci masu sanya baƙin gilashi wato tintek wadda ba su da takardar izinin hukumar da wadda dokar ƙasa bata ba su damar sanya baƙin gilashin ba. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fitar, ta bayyana cewa shugaban rundunar Kayode Egbetokun ne ya jaddada aiwatar da shirin, inda ya bayyana cewa babu wata kotu da ta hana gudanar da tsarin wanda za a fara shi ne daga ranar 2 ga watan Janairun sabuwar shekara. IG Egbetokun a cikin sanarwar ya bayyana cewa hukumar 'yan sanda ta lura da idon basira cewa akwai sabbin matsalolin tsaro da kuma buƙatar kare rayukan 'yan ƙasa. Sanarwar wadda mai ɗauke da sanya hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa an samu munanan ƙaruwar laifuka ta hanyar amfani da motoci masu baƙin gilashi ba tare da izini ba. Benjamin Hundeyin ya ce wannan mataki ya biyo bayan nazari mai zurfi kan sabbin matsalolin tsaro da kuma buƙatar kare rayuka da kuma dukiyoyin 'yan Najeriya. Daga rundunar 'yan sanda kuma bari mu je ga kotun majistri mai lamba 27 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hauwa Abba Musa, inda ta aike da wani mutum gidan gyaran hali na tsawon watanni 6 ko kuma biyan tarar naira 50,000 sakamakon laifin ɓata wa makocinsa suna, inda yake kiransa da ɓarawo. Domin jin ƙarin bayani ga rahoton wakilin Sadiq Nafi Ichamu.
Tun da farko dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Munkaila Yahuza a gaban kotun majistiri mai lamba 27 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hauwa'u Abba Musa bisa laifin ɓata suna, inda ake zarginsa da kiran makwabcinsa Abba Maraya mazaunin unguwar Daɓai da suna ɓarawo. Sai dai bayan shafe shekaru 3 ana sauraron shari'ar, kotu ta gamsu da hujjojin da masu ƙara suka gabatar ta hannun lauyansa Barista Aminu Muhammad Gabari. Shi ma dai lauyan wanda ake ƙara, Barista AI Muhammad, ya gabatar da hujjojin kare wanda ake ƙara a gaban kotun. Take yanke hukunci, alƙalin kotun mai shari'a Hauwa Abba Musa ta sanar da tura matashin Munkaila Yahuza gidan gyaran hali na tsawon watanni 8 bayan samunsu da laifin ɓata sunan makocinsa. Kotun ta kuma ba da umarnin a biya mai ƙara Abba Maraya naira 50,000 na ɓata masa lokaci.
To ai ganin buzu a masallaci ya isa ya sanya tinkiya ta shiga taitayinta. A nan ma dai wata kotun ce ta samu wani matashi da laifin yunkurin aikata fyaɗe da kuma yin alfasha, wanda laifin ya saba da sashi na 259 da kuma 261 na kundin Penal Code, wanda alƙaliyar ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan ɗan kande. Wakiliyar Musaratu Muhammad Kiyawa na da ci gaban labarin.
Tun da farko an gurfanar da matashin mai suna Isa ne da tuhume-tuhume biyu da suka haɗar da fyaɗe da kuma aikata mummunar alfasha ƙarƙashin sashi na 259 da 261 na Penal Code.
Sai dai lauyan da ke gabatar da ƙara, Barista Lawal Hudu Garba San, ya gabatar da shaidu biyar tare da hujjoji uku, ciki har da bayanan amincewar laifin wanda aka tuhuma da aka rubuta da Turanci da Hausa, da kuma rahoton likita na yarinyar da abin ya shafa. Lauyan da ke kare wadda ake ƙara, Barista SM Ɗan Yaro, ya gabatar da shaida guda ɗaya baya ga wanda ake tuhuma. Da take hukunci, mai shari'a Maryam Abubakar Kawoji ta ce bayanan da ke cikin takardar amincewar laifin sun tabbatar da cewa an yi yunƙurin aikata fyaɗe, wanda laifi ne da ya fi sauƙi fiye da wanda aka fara tuhumarsa da shi. Saboda haka ta same shi da laifi ƙarƙashin sashe na 58 na Penal Code. Kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari tare da taron naira 50,000. Idan ya kasa biyan tarar, zai ƙara shafe shekara ɗaya a gidan yari.
Dama dai Hausawa na cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka. Da wannan ne kuma shirin yau da goben wannan rana, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da nan gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, sai kuma abokan aiki da suka tallafa domin samun zarafin kawo muku wannan shirin, musamman ma Sadiq Nafi Ichemu wanda ya shirya shirin. Alhaji Ali Aminu Falaki shine jagoran shirin. Asma'u Abdullahi Karkasara da na gabatar nake cewa bisalam, Allah ya yi wa rayuwar mu albarka daga nan gidan Rediyo Freedom muryar jama'a.